Kallon mu, barkanmu da sake kasancewa cikin shirinmu na musamman na Duniyar Matasa. Shirin da ke kawo muku tattaunawa da 'yan siyasa, malamai, matasa, har ma da masu ruwa da tsaki a ƙasar nan. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan tashar mu ta Bakandamiya TV. Fatan za ku tsaya tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri domin ganin wane ne muka yi muku kamu, wani malami ne muke tafe da shi yau a cikin wannan shiri namu. Mun gode. Assalamu alaikum malam, barka da shigowa cikin shirin Duniyar Matasa. Za ka gabatar mana da masu kallon mu da wane ne muke tare a yau?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Ahmad Yunusa, mabuɗin malamai a nan Gombe, mazaunin anguwar Yarangoza.
Ko za ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu menene ya fara jan hankalinka zuwa buɗe tsangaya da koyar da ɗalibai?
Alhamdulillahi rabbil alamina. Ita tsangaya, abin da ya ja hankalin mu tsangaya akan tsangaya, tsangaya kusan mu ne tsangaya, ita ce mu, mu ne ita. Tunda mun tashi a cikinta tun muna ƙananan yara, tun muna shekara 12 muke tsangaya har zuwa yau ɗin nan. Tun muna ɗalibai ƙolawa muka zama tattabarai, muka zama almajirai a ciki, haka zama malamai, har muna da tsangaya zama na koyar da karatun tsangaya.
Za ka iya gaya mana da yaya ka fara tunanin zuwa ka buɗe tsangaya, ko kuwa kawai dai ka tashi da ra'ayi ne tun asali har kuma Allah ya taimake ka ka samu kanka a ciki?
Alhamdulillah, lalle ainihin son buɗe tsangaya, abin da ya sa na buɗe tsangaya, tsangaya ita ce wadda ake karatun allo namu na toka kenan. To ita na yi, ita na tashi a cikinta. Lokacin da na zo kuma akwai kamar da aka kai mu makaranta a hannun malamanmu, haka mu ma bayan mun kai lokacin da ya kamata a ce an kawo ɗaliban mu ma aka kawo mana da gari gari. Muka fi wannan tsangaya muna karantarwa har daga wani lokaci har zuwa yau. Muna karantar da karatun tsangaya. Sannan kuma bayan tsangaya yanzu karatun biyu ne. Akwai karatun tsangaya, akwai kuma makarantu da ake buɗewa tahfizul Qur'an. Wannan lokaci
Wanda duka mallakin ka ne?
Duka mallaki na ne.
Na'am.
Akwai wannan tsangaya baƙi wanda suke buƙatar su yi karatu da allo. Ita kuma wannan tahfiz ƙananan yara 'yan gari, mazauna gari wanda yake suna zuwa makarantar boko, suna zuwa makaranta yara 'yan naziri Zuwa firamare har zuwa sakandare.
Yara 'yan naziri, daga naziri zuwa firamare.
Sai na ga tun da kan 'ya'yana ne, ana son kai su akwai makarantar Sheikh Malamu Ɗahir Bauchi da ya buɗe a nan gari A nan garin Gombe.
Gombe.
Da babu a Gombe, a Kaduna ne. Muna can da mu ɗauki yaran mu kai Gombe can Kaduna. Sai Allah ya sa aka zo aka buɗe a nan filin ƙwallo. Mun ɗauki yaran mun kai. Sunan dai ina da wannan abin, kin san duk abin da kake yake a cikin zuciyarka ka ɗauki ƙudurin niyya a kansa.
Haka ne.
Kyakkyawan niyya, sai Allah ya baka iko.
Sosai.
Suna da wani da muka je na gina wannan masallaci, katon masallaci, an yi ɗakin a samansa.
Na'am.
Da mun ƙudurin niyyar cewa za mu gina makaranta ta hafizul Qur'an. Shikenan na kai su bai wuce wata 3 ba, sai Allah ya ba mu iko da rufe wannan masallaci, aka gina makaranta da ajujuwa mai ajujuwa guda 5. Bayan an gina sai na buɗe saboda karatun yaran mu. To ana nan bayan mun buɗe sai maƙota, 'ya'yan maƙota su ma suka abin ya ba su sha'awa, suka ana karatu. Shikenan kowa sai dinga kawo nasu har makaranta ta bunƙasa. Mun fara da mutum bai wuce 15 ba, yanzu muna da wajen mutum 200 da wani abu cikin makaranta.
Makaranta ta cika, alhamdulillah. Wasu suna ganin almajirai suna rayuwa cikin wahala a wannan lokacin. A ganinka me yake jawo hakan?
Alhamdulillah rabbil alamin. Lalle masu tunanin cewa almajirai suna cikin wahala, to tunanin fa daban-daban ne. Wanda ya san haƙiƙanin 'yan tsangaya almajirai wanda suka zo tsangaya, suka zo karatun Alƙur'ani daga nesa aka kawo su, wanda ya san haƙiƙaninsa da wanda bai sani ba, to ba sa iya tantancewa.
Haka ne.
Shi almajirin da ya zo daga waje, ya zo don karatu, ya zo karatun tsangaya.
Aka kawo shi daga wani jiha.
Aka kawo shi daga wani jiha karatu, almajiran na gaskiya, to su ba bana tunanin akwai wata wahala da suke sha, har ta wata wahala ta musamman wacce ta fita
wanda mutane suke tunani.
Wacce mutane suke tunani a kai.
Akwai wani tsari ne da ya kasance kana ɗaura almajiranka a kayi na irin yawo da almajirai suke su faɗa nan su faɗa nan har su je su faɗa hannun wanda bai dace ba?
Alhamdulillah, bayan wannan tsangaya tamu muna da ƙungiya na almajirai, Markazul Huffazul Qur'an Karim.
A nan cikin garin Gombe?
A nan cikin garin Gombe, a matsayin mataki na ƙasa ma da garin Gombe. Mataki na ƙasa kusan ni ne shugaban majalisar shura na wannan Markazul Huffazul Qur'an Karim. To a ƙarshen wannan ƙungiya mataki na ƙasa, na state da dukkan jihohi wanda ainihin wannan ƙungiyar tamu take da reshina, muke gudanar da tafiyar da wannan ƙungiyar tare da su. Muna da tsari wanda muka tsara akan ainihin tsangayu na koyar da almajirai, tsangayu namu na kare dokoki da muka yi na tafi da wannan tsangaya. Kowane malami a rubuce akwai semina da muke yi, akwai wanda muka tsara wajen yadda za a tarbiyyantar da yaran nan da ladabtar da su da koya musu ɗabi'a mai kyau. To muna da wannan tsari a ƙarshen wannan ƙungiya ta mutum Markazul Huffazul Qur'an.
Masha Allah, ta yaya kake gani ake iya haɗa karatun boko da na islamiyya hanya ɗaya wajen koyar da yara, tunda ka ce mana kana da bayan tsangayan da kake da shi na almajirai akwai makarantar da ka buɗe na yara daga naziri har zuwa sakandare? To ta yaya ake haɗa karatun boko da Arabic waje ɗaya wajen koyar da yara?
Lallai akwai tsari da aka yi na haɗa karatun boko da tsangaya. Yanzu nan a halin magana da muke ciki ma ana cikin wani muna cikin wannan tsari. Yawancin daga gwamnati an samu wannan, sun kawo alluna, sun ba da malamai da lokaci a sati ana koyarwa sau biyu, wani sau uku na karantar da su karatun boko. Duk tsangayan nan an tsara wannan abubuwan, ko lokaci da aka ware a gida zuwa da koyar da mutane turanci da karatu da iya rubutu da karantawa da Hausan boko. Muna da wannan tsari a nan, ba kamar a nan Gombe, BESDA ta yi wannan tsari. Lallai muna da shi.
Malam, ka yi maganan yanayin tarbiyya da irin abubuwan da kuke ɗaura ɗalibanku. Ko za ka gaya mana wani irin tsarin tarbiyya ne da horarwa kuke ba su?
Alhamdulillah, idan muka zauna, idan mun zauna mitin da ƙara juna sani da tarbiyyantar da malamanmu da ƙara musu sani akan yadda ya kamata ɗalibi na Alƙur'ani ya kasance.
ya
Kowanne muna koyar da ɗalibanmu tsafta, zaman lafiya, dangana, ƙana'a. Misali tsafta dai, ba ma so mu ga yaronmu Cikin ƙazanta, irin dukun-dukun nan, yaro baya wanke sati bai wanke ba.
cikin ƙazanta.
Duk ranar Alhamis, Juma'a, ran Talata, a sati sau uku nan dole ne yaro ya yi wanki, ya tsaftace kayansa. Muna da wannan tsari. Sannan kuma mun hana yaranmu, ba ma son yara, in ka ga yaro sun fita bara, to sai idan bara abinci suka je yi, kuma a sun je kwashe shara, za su je su ɗan yi wani aiki a ba su kuɗi. Amma mun hana su bara irin tashar nan, mutum ya je yana roƙo, ga yaro yana ci a taimaka da abin sadaka, ba ma buƙatar wannan. Wasu yaro in ma da ko zai yi ainihin a sa wani aiki dai a biya shi, ba yi sadaka a tsaba shi ba. In dai sai dai sadaka ne dai ya ga can gida ya bar abincin, an baya abinci ya ci abinci kuma ya dawo, sai ya dawo lokacin karatu ya zai zauna gida. Su ba ma buƙatar yara su riƙa yawo a cikin gari haka, kiga lokacin karatu
yaro yana ta yawo, wani lokacin za a ga Almajiri a kwance cikin rashin lafiya, ga datti, ya je bakin wani shago ko kango ya kwanta.
yana ta yawo, ki gashi a tasha. Yawwa.
Duka ku kuna da irin wannan tsarin katange almajiranku daga irin wannan faɗawa cikin irin wannan hali?
Yawwa, har tsari na lafiya muna da shi. Kowace tsangaya muna ɗan samun wani abu, a ɗan samu wani a koya masa. An yi seminar, an koya wasu irin ɗan magani na gaggawa da za a ɗan an sanar da su irin ko allura Ɗan maganin malaria, a paracetamol, wani abu da jinya wacce ta kusa kusa wanda za a iya yin taimakon jin kai na gaggawa. To kowanne mun yi tsari, an ɗanyi wani asusu, an tara su wannan magunguna.
Haka ne.
To za ka mu da yaran mu, insha Allah, da wuya ki ga yaro, inda kin ga yaro yana zaune a kan hanya ya kwanta ainihin wai rashin lafiya, to yawancin bana tunanin almajirin mu ne. Sannan kuma da yawa mutane ba sa bambance almajiri na tsangaya da kuma almajiri na wahalar rayuwa wanda ta sa iyayensa ta tilasta masa fita ya je ya bara, kuma ba almajiri ba ne.
Wanda ya tilasta wa yaro fita.
Da yawa yanzu an ce mana almajiri, mun gansu, idan mun samu mu ke su irin wannan ɗin, sai mu samu ba almajirai ba ne. Za ka samu duk 'yan gida ne, a wasu 'yan gudun hijira, wasu sun taso, wasu kuma tsananin rayuwa, ainihin imtiha na rayuwa ya sa 'ya'yansu dole sun dogara da wannan bara, sai sun tura su sun je sun yi baran. To wani iyayen sun turo shi ya fito don dole, idan bai samu ba sai kiga ba zai iya koma gidan nan ba, sai ki ganki a yashe a can gefe na tsoro.
Yana laɓe-laɓe.
Sai wani in an samu, idan an koma, iyayen ba masu dangana ba ne, idan yaro bai dawo musu da abin da suke so ba, sai su dake shi. To wannan tsoratar da shi cewa in ya koma bai samu nan ba, sai na ga yaro a yashi a gefe hana ya koma gida.
Sai ya hana shi komawa gida.
Amma yawancin irin wannan kusan kashi 80 da wani abu ba almajirai ma wata alƙur'ani.
Masha Allah, a taƙaice malam, kamar yadda ka yi magana, menene fa'idan almajiranci ko me ma ake nufi da almajirancin a musulunci?
Shi almuhajirin, misali, duk mutum da ya tashi ya tafi daga gidansu ko daga anguwa ka tafi neman karatu, kai hijira, hijira ce. In kira daga gidanku yanzu kika ce za ki je nan tsangaya ki, to kin yi hijira, za ki tafi neman karatu, yana almuhajirun. Daga nan aka sami wannan abun nan ne. Kamar mai tafiya ya je ya nema abin da to ne da wasu muka mai da shi almajiri, mai nema na karatu, ilimin nan ko na boko ai ko na hada alƙur'ani ko na ilimi, kai har na boko yanzu aka tafi ai baki na boko ma ana cewa tsangaya ma. To su ma na boko su ma almajirai tunda sun tafi nema ne.
Sun bar jihar su sun kamar hijira.
A Hausance, Yawwa, to su ma za a iya san su almajirai duk mai neman karatu shine muka ɗauka zana a Bahaushe, a Hausance muna a arewacin Najeriya da zan an ce mutum almuhajirin, to an san eh lalle wannan ya fita ne ko yana kai neman hadda alƙur'ani ko ilimi.
Me kake fatan gwamnati da al'umma su fahimta game da almajirai?
Wanda muke fata gwamnati da al'umma su fahimta, ya kamata su fahimci tsangaya kullum ana yi wa 'yan tsangaya, tsangaya da ahalin 'yan tsangaya kusan mummunan fahimta tsakanin gwamnati ma da al'umma baki ɗaya. Na za su riƙa ɗaukar yawancin tsangaya, ita tsangaya ta fi haifar da mutanen kirki, manya-manyan mutane, manya-manyan al'umma, saɓanin kuma yadda mutane suke fahimta cewa ita tsangaya a'a, ko ana tsammanin mutane marasa tarbiyya daga tsangaya da mutane da wanda ake da yake wannan. To ina so
Irin tsoron da mutane suke yi wa almajirai, wani da ka ga idan almajiri na gidan shi ko kuma zai abu sai ya rufe ƙofa, zai ce kar almajiri ya zo ya ɗauka mishi wani abu ko kuma dai ya mishi ɓarna a gida.
So kin ga wannan almajiran, kamar yadda na gaya miki, wannan ake rufe ƙofa ake tsoron kada su shigo su ɗauki wannan abu, to ba almajiran nan ba ne. Yawanci yanzu irin wannan yara sun yawa, wa'annan wanda muka ce ainihin halin yau ya tilasta iyayensu ko 'yan gudun hijira mai da 'ya'yansu kamar almajirai, to su sai kuma kamar 'yan bolan nan, 'yan baban bola, za ki ga yaro yana yawo da buhu a bayansa, da zaran kin kira shi ya yi kamar da almajirai, kina kira kina fira da shi kika interview sa, sai ki samu bai ma taɓa zuwa makaranta ba. Ya ba wani tsangaya, ba daga wani gari ba, ba inda aka kawo shi, kawai yawo yake yi yana abin. To kin irin wannan su suke shiga gida, idan suka yi sallama da kwanansu a hannu, shikenan suka faki idon mata Ba kowa a gida, su ɗauke a mata waya ko su ɗauki wani makamancin wannan abu.
Fuskanci ba kowa a gidan.
Amma ba almajirai ba ne. Akwai wani tarihi zan baki, kwanan aka yi abin nan. Mun to hanya sai ana da motar mu, ana yan sanda suna kaman wannan tintek. Bayan muna tare da su, sai wani suna na ya ce Alaramma Malam Ibrahim mabuɗin malamai. Ya ce ana yake, ya ce a nan shago 12. Daga jin wannan sai tunani ya ce kai, ai malam ya zo ya ce malam da ka kira sunan naka, akwai wani abu da ainihin makarantar naku suka taɓa yi min ba zan manta da shi ba. Na ce aka yi Allah sa alkhairi. Ya ce wallahi ya to Daidai wannan wajen sai wayarsa mai tsada ta faɗi. Yana ganin ya fidda tsammani da wannan waya. Yana zuwa ya zauna, wallahi sai da an kira shi. Aka ce, "Kai ne mai wannan waya?" A sai sa layi, ya sa wannan layi ya kira wayan. Ya ce, "Wannan waya ta ce." To ai muna ta neman mai ita, mun bari da mai ita zai kira. Kace, "Kuna ina?" Sai ya kwatanta musu wannan makarantar tamu. Ya ce a cikin ɗaliban nan namu shine wani yaro ya tsinta.
Ya kira ya ɗaga.
Ya kira, ya zo kuma ya mai kwatance, zai karɓo ya sa a nan a makarantar tamu. Har ya ji daɗi ma ya ɗauki wani isa ne ya ce ba, ya ce wallahi, ya ce ba zai karɓa shi. Na ce musu mu abin da muka tarbiyyantar da ɗaliban mu kenan. Ko tsuntuwa mun hana yaro ya tsinci abu ma a ƙasa ya gani, balantana har ya san banza ya sa zai kai hannu Ya ɗauka.
ya ɗauka.
Kin ga sai na ji daɗi. Muka dawo ma hannun muka tara ɗaliban. Wato to abin da karatun da muke gaya muku, tarbiyyar muke gaya muku, gashi Tana kuna amfani da dan da a nesa can na samu shaidar lalle alhamdulillah ɗaliban mu nan kuna iya matuƙar kiyaye abin da muka ɗora ku a kai.
kuna amfani da shi.
Muna ji daɗin wannan.
Sosai.
Sunana kawai ya ji, sai lokacin da suka yi kwatance sun gaya masa a makaranta Makaranta na suke.
A makarantanka suke. Maybe ma ko kuma daman dalilin wannan abin ne zai sa ya san ka, ko kuma dama asali tun da dai kai yanzu ka kasance babban malami a Languruza, dole kowane wani matashi da ya tashi zai kasance ko da a ce bai san fuskan ka ba, ya san sunanka a baki.
Ya san sunan. Inda an kira sunan ya sani. To shi ma a wajen da ya ji an kira sunan ya ce, a wannan ina ga shi ne mai makarantar da malamin nan. Sai zai tambaye ya ce mun gashi gashi kaza, malam yana godiya. Yin godiya akan wannan shi.
Masha Allah. Gaskiya wannan abu ne mai kyau da ya kamata ba ma ɗalibai na tsangaya ba, ko 'ya'yan da suke zaune gaban iyayensu ya kamata su yi koyi da wannan ɗabi'a. Gashi nan dai ba ma wanda ya tsinci wayansa ba ne ya da shi, malaminsa da ya koyar da shi ne, amma sai da ya yaba saboda ya ji daɗin abu. To ina ga kuma kai da ka tsinta ka ɗauka ka mayar wa mai shi, kana tunanin zai manta wannan alkhairin da ka masa? Ya kamata a ce iyaye da malamai da ma mu duka da muke zaune a cikin gidan mu haɗu mu gyara. Inda a ce za a baka wani dama, wani abu ne kake fatan a gyara shi a tsarin karatun tsangaya na Najeriya?
Alhamdulillah, inda za a mu dama, ainihin abin da za a tsara shine wato kamar yadda ainihin ake lura da makarantu, wata ke lura da makarantu na boko, a gina ɗakunan karatu, a gina ainihin wajen shan ruwa, bayan gida, a inganta rayuwan ainihin wannan ɗalibai, su ma 'yan ƙasa ne, a inganta lafiyarsu, kula da lafiyarsu. Idan ya kama gwamnati za ta iya ma har ya zama wannan bara da take yawan kuka da shi na barace-barace da ake na abinci. In dai ga almajiri yana bara, to kada ka ɗauka wani ba har bara kuɗi ke ba, abinci ne abin da ya sa a bakinsa. Idan an ce a tsangaya akwai wajen da almajiri zai je kai kwanansa, ainihin lokacin abinci ya yi, ya ci abinci ya koma karatu, wani ko bakin titi ma ba zai je ba, kuma kusantarsu da bakin titi ba zai iya zuwa bakin titi ba.
Sosai.
Wani sai shekara. Na kai lokacin da nake karatu, na kai kusan shekara, ina ga zamanin masallacin Juma'a shi na nan Bolari, kin ga ba an titi ba.
Na filin Ball.
Ta nan muke yanke, to sai ka wata shida ban je bakin titin nan ba. To ba abin da ina tsakiyar bunanci na karatu. To za ka shi ɗan tsangaya idan zai samu abincin da zai ci, wannan ganin sai kin manta da shi an gona ba ki gan shi ba da zai.
Sosai.
Don yau dole take sawa wasu ɗaliban su fita neman abinci, abincin da za su sa a baki.
Ta yaya kake ganin za a iya taimakawa almajirai da gwanaye domin su zama manyan 'yan kasuwa ko wasu masu madafun iko a nan gaba?
Alhamdulillah, manyan 'yan kasuwa kan ai bayan Allah ina ganin wato duk ilimi a nan Najeriya dai ba mu da ilimin da yake yaɗa, yake ba da abin yi kamar ainihin karatun Alƙur'ani. Duk wasu manyan manyan 'yan kasuwa ki samu a cikin gari, za ka samu yawancinsu daga karatu ne, sun zo karatu garin nan, sun zo karatu ne suka kasance sun yi karatu kuma sun kama kasuwanci. Duk arewacin Najeriya duk wani mai kuɗi da kika kirawo ya shahara a kasuwa, idan kin je kin yi fira da shi, kin tattauna, za ki samu kafin ya zo nan ko da iyayensa karatun Ƙur'ani suka zo, ko kuma shi ɗin karatun Ƙur'ani ya zo ya zama tajiri. Duk inda ake Ban ce miki wai ɓangaren karatun boko ba. In dai ɓangaren kasuwa ne, to ba karatun, ba ilimin da yake yada, yake samarwa da mabiyansa abin yi kamar karatun Alƙur'ani. Duk wani mai kuɗin kika kirawo, in kin bi ko shi ko iyayensa, zaki samu abin da ya kawo shi wannan gari karatun Ƙur'ani ne ya zo, ko iyayen suka zo karatun Ƙur'ani suka zauna kafin ya zama ɗan kasuwa, suka zama ɗan kasuwa. Ko haka yake duk inda kika ko a nan garin, ko baki misali da kawo mutum nan ga Malam Ibrahim Mai Zare. A garin nan da kin san kowa san shahararren mai kuɗi ne.
Sosai.
To ni ga an ce mai zare da ɗin ai sai da zare yake, duk wannan sana'a ta mai zare jika na sai da zare ko kayan ɗinkin hula, kin san almajiri ne, gardi ne.
Sosai haka.
Kin ga karatu Malam Ibrahim Mai Zare, kin ga yanzu akwai wanda kai ɗan kasuwa, shahararren ɗan kasuwa a nan Gombe.
Gaskiya masha Allah, sunansa ya shahara sosai.
Ga su Malam Ibrahim Zamfara, ga su nan dai aramomi aramomi na dinga gaya miki, ga su nan.
Suna nan da yawa.
Suna nan da yawa. Haka in ka je Bauchi ga su nan, in ka je Kano duk ga su, inda kika je za ka samu, in dai kasuwa ce za ka samu in Allah da ahalin Qur'ani ne, mutanenmu ne daga nan tsangaya bayan an
Dukansu Allah ya taimake su ya ɗaga su.
Don ko haka za ki ga mutanenmu, za ki ga ko a tsangaya za ki ga almajiri gardin in ya fara abin za ki ga yana da sana'a yi, za ki ga yana da yankan farce, yana yankan farce, za ki ga yana shushaina, za ki ga yana ɗinkin hula, duk sana'a ce ta almajirai. Za ki ga noma, duk wanda za ki ga an ce ya tashi ya tafi ya gona ya noma, ya noma buhunan da yawa, za ki samu ainihin almajirai ne. Yawancin gara da yan tsangaya ne suka je suka amma za ki ga an bazama an je gona neman
Suna ƙoƙarin neman na kansu.
na ƙoƙarin neman na kansu.
Wannan ya nuna mana cewa ba karatun boko ba ne kaɗai yake kawo ci gaba. Karatu, kowane karatu, ilimi, kowane ilimi yana da amfani a rayuwa. Amma yana da kyau a duk lokacin da za mu nemi ilimin boko ya kasance muna haɗa shi da na Arabic domin ya kasance muna tafiyar da rayuwarmu cikin tsari mai kyawu. Menene addini yake koyarwa game da neman ilimi da ladabi ga ɗalibi?
Alhamdulillah, shi addini abin da yake koya, wato shi dai ilimi wajibi ne, farilla ne akan dukkan mutumin da ya zama musulmi, mace ko namiji. To ilimi farilla ne akan dukkan wani ɗan adam musulmi a cikin rayuwa ta duniya. Ya zama dole ne musulmi ya zama ya nemi ilimi na addini, a yanzu ma da ilimi na rayuwa. Shi ma wajibi ne yanzu ilimi na rayuwa ma a ce ka san shi.
Sosai.
Ƙwarai kuwa.
Masu kallon mu, Malam da zo su ka gaya mana menene muhimmancin tawali'u, haƙuri ga girmama malami a rayuwar ɗalibi.
Alhamdulillah, shi gabaki ɗayansa sunan mai neman ilimi ma da Larabci in ka fassara da Hausa shine mai bi. Ɗalibi wato mai ladabi, mai tawadu, shine aka ce ɗalibi. Ɗalibin neman ilimi wato mai tawadu, mai bi, shine ɗalibi. Duk mutum da aka ce maka ana so a yabe ya ce kai wannan ɗalibi ne, ma'ana mai biyayya ne, mai tsantseni ne a cikin tawaru. To kin ga daga nan sunan ma ya fara neman ilimi ma ɗalibi. Da haka shi ilimi ga baki ɗayansa abin da ke koyawa ma kenan tawari'u da haƙuri da dangana. Ainihin ka yi haƙuri a bisa abin da ya same ka na alkhairi ko waninsa, ka yi haƙuri a kan abin da Allah ya hore maka, ka zama kana dangana, kana kallon abin da Allah ya hore maka kana godiya, kana kallon na ƙasa da kai kana godiya, amma kalli na sama da kai. Kallon na sama da kai wannan ba tarbiyya ba ne, zai hana ka godiya. Amma duk abin da Allah ya baka ka gani ka kalle shi ka gode, sannan kalle na ƙasa da kai cewa kafuwa ne, to insha Allah ka gode Allah za ka samu ƙari har ka cira ma ka ci gaba akan yadda kake. To duk abin da ke kawo wannan tarbiyya ce makaranta, sai mutumin da yake da ilimi zai iya gano wannan.
Wani shawara za ka ba wa iyaye game da tarbiyyar 'ya'yansu a wannan zamani mai cike da jarabawa?
Lallai tarbiyya, abin da muke kira ga iyaye gabaki ɗaya, kowa wannan zamanin ya zama dole ne fa ya zama ɗanka ka ɗauke shi Da hannunka ka kai shi makaranta ta addini, sannan kuma ka ɗauke da hannunka ka kai shi makaranta ta ainihin ilimi na zamani don sanin rayuwa da na sana'a. Ya zama wajibi akan iyaye, saboda idan baka yi haka ba, zaka da hannunka zaka ɓata yaronka tun yana ƙarami. Idan ya taso kuma ya zama wani iri saboda rashin karatu na addini da rashin karatu na sanin rayuwa, to kada ka kuka da kowa, sai ka kuka da kanka. Dama an ce itace kara tun yana ɗanye ake tankwara shi. Su kaga tun lokacin da ya kamata ɗanka da Allah ya baka amanarsa, lokacin da kake da iko da shi, din da ka ɗora shi akan abu mai kyau zai bi, baka yi wannan ijtihadin ba, ka ƙyale ya tashi yana da bin garran ba, ya faɗa hannun wanda kai ba koya masa tarbiyyar da ba koya masa ba, ba koya masa ta alkhairi ba, ya faɗa hannun wanda zai koya masa na sharri, ya cutar da kansa, ya cutar da kai, ya cutar da ƙasa ma baki ɗaya.
Ya faɗa hannun A ƙarshe, Malam, me saƙonka ga al'umma gaba ɗaya, musamman ga matasa masu tasowa?
Alhamdulillah, yan uwan matasa wanda muke kira, wato ya kamata kowanne ya yi karatun na ta natsu, ya hankalta, ya gwada da na gabansu wanda ke a gabanka. Duk abin da za a yi yanzu, ka nemi ilimi na addini, ka nemi ilimi na rayuwa, na sana'a. Sannan idan kai ilimin nan, kada ka ce a'a, sai ka tsaya ka ilimin dan kai aiki na gwamnati. Ilimin na ka neme shi don ya zama dai ka kasance kai maka cikin jahilai, to amma kuma ya buɗe maka ƙofar da zai nuna maka cewa za ka bi wace sana'a za ka bi ka dogara da kanka, ba dole sai aiki na gwamnati ba. So kowa ilimi yanzu ba za ka ilimi kuma tsawon sa ka ce wai dan sai ka yi aiki ba. Idan aiki ya zo, falla alhamdu, amma kana ilimin nan ya zama ka yi ilimi ne wanda za ka iya gane kanka, ka iya gane yadda za ka yi mu'amala da jama'a. Kowace ƙasa a duniya za ka iya takawa ka je dan ka je ka so kayan za ka zo ka sai da shi a samu riba cikin ainihin riba ta halak. Suna kiran matasa, kowane mai da hankalinsa ya natsu, kowane ya nemi abin yi. Kada ka yarda da mutuwar zuciya da roƙo. A'a, to ai kasala ne ma ka ce ya ka je ka roƙi wani mutum da ka roƙa nan bai fi ƙarfinka ba, da ƙarfinsa irin naka, da wayansa irin nasa. Shin ka biya aka yi bi ya je ya nemi wannan abin da za ka roƙe shi, kama ka bi, ba dole sai ka sami mai yawa kamar nashi ba, amma dai in dai ka bin Allah da Allah ya ci tashi taimake ka. In dai ka taya ka nema, kai ma ka samu daidai gwargwadon ka. Su kaga ya kamata dole ne matasan mu su ga jajircewa, su doge, su ga bin hanyoyi na nema wanda ya halatta. A nemi, kowa ya nemi abin yi, ya nemi sana'a, kuma ya yi haƙuri akan sana'ar nan, kuma ya kankanta ta, ya yi haƙuri a kai. Ainihin mai nema, ai wanda ya samu an ce yana tsoron mai nema. To in kana nan kana nema, wajen kana da rabo, sai ga Allah ya kai ka matsayin da baka tsammani ma.
Haka ne.
Suna kira da matasa, ko ne a bazama neman sana'a, banda zaman banza, banda duk harka na banza da wani shedanci, banda kai matashi. Sai da zai rayuwa ta taso, ya kamata ka gyara ta, ka gina ta, ka gina ta a kan lokaci mai tsayi.
Sosai.
Imma ka yi tsawon rai, imma duk da aka kasance zama dai ka gina rayuwarka, ka gina rayuwar 'ya'yanka. Idan rayuwarka ta yi kyau, ka gina ta kana matashi, haka ainihin za ka haifi yara masu ginanniyar rayuwa, haka har jikokinka za su koyi da wannan rayuwa naka wacce ka gina, wacce ka ginu a kanta.
To, Malam, mun gode ƙwarai da ba mu lokacin ka da ka yi. Wani addu'a za ka yi wa wannan gidan TV namu na Bakandamiya TV, hasken al'umma mai albarka?
Alhamdulillah, wannan yan TV mai ɗimbin alkhairai, mai wayar da kan jama'a bisa ga sanin rayuwa da zaman lafiya da gina zaman lafiya na ƙasa. Lalle muna yi muku fata na alkhairi. Allah ya ƙara bunƙasa ku, ya ƙara muku ainihin wakilai masu hazaƙa kamar irin ki ɗin nan. Baiwa Allah, kina da hazaƙa sosai. Ina yawan ganin shirye-shiryen ku, ina yaba tun kafin Allah sa a ce har za ku samu labari ma ku zo nan wajen namu. Na taɓa ganin wannan shirin naki, na yaba sosai da sosai. Kuma ga ki ke ƴar garin mu ce, ƴar garin wannan gari na namu mai albarka, garin Gombe. Na ji daɗi da Aka kasance ga ki Allah ya yi ki da basira, sannan kuma kikan sai 'yar garinmu ce. Kin san da an da arziki a garin wasu ganda a garinmu. To mun gode Allah.
Masha Allah. Lallai ilimi haske ne, kuma malamai su ne fitilun da ke haskaka wannan al'umma. Muna godiya ga babban malaminmu Sheikh Malam Ibrahim Ahmad Yunusa, mabuɗin malamai, da muka samu lokacinsa muka kuma zo muka zanta da shi. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan tashar ku ta Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Rama Baba Ahmad. Kar ku manta za ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta bkmhausa.com. Ku kasance tare da mu a wani sabon shirinmu na gaba na Duniyar Matasa, domin duniyar matasa taku ce matasa.